Masu sanya ido na sahun gaba cikin masu ruwa da tsaki a sha'anin zaɓe ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya. Gamayyar ƙungiyoyin da ke gudanar da aikin sanya ido a zaɓen shekarar nan ta 2023 a jihar Zamfara sun dai yi wa manema labarai bayani kan ababen da suka lura da su a zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar ƙasa da aka gudanar a jihar nan a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Matsala ta farko da masu sanya idon suka ce sun lura da ita a zaɓen ita ce soma zaɓen a makare a mafi yawancin rumfunan zaɓe da ke wannan jiha.
Wanda mafiya daga cikin ruhuna an fara zaɓe ne bayan 11 na sahe, wanda hakan ya samo asali ne da rashin kai kayan zaɓe a waɗannan ruhuna cikin lokaci.
Masu sanya idon sun kuma ce sun lura da rashin ƙwarewar ma'aikatan zaɓe a da dama daga cikin wuraren da aka gudanar da zaɓen.
Tun daga matakin runhuwa, matakin mazaɓa, har matakin local government, ma'aikata na wucin gadi da hukumar zaɓe ta ɗauka yawancinsu ba su ƙware ga wannan aiki ba. Kuma rashin ƙwarewarsu ya kawo abubuwa da dama, wanda ɗaya daga cikin rashin iya amfani da na'urar BVAS. Bayan nan kuma rashin iya cika result sheet wanda an kai sani da form EC8A.
Wata matsala da masu sanya ido kan zaɓen suka ce sun bankaɗo kuwa ita ce canzawa fiye da rumfunan zaɓe 550 mazauni ba tare da isassar faɗakarwa game da hakan ba, lamarin da suka ce ya sa mutane da dama ba su yi zaɓe ba don sun kasa gane hakikanin inda aka mai da su. Haka ma ƙungiyoyin sanya idon sun koka kan yadda suka ce sayan ƙuri'a ta zama ruwan dare a mafi yawancin rumfunan zaɓe da suka ziyarta.
Haka kuma a ruhunan da mun ka zagaya, mun fahimci cewa an yi zaɓe wasu ruhuna ba tare da amfani ko kuma zuwa da takardar da aka rubuta sakamakon zaɓe ba, wadda ake kira da form EC8A. Waɗannan ruhuna an tai su an yi zaɓe, amma ma'aikatan tunda an ka tura su ruhunan ba a ba su wannan result sheet sun tai da ita ba, an battana a matakin mazaɓa, ofis ɗin rarraba kaya. Su mun bincika, bayani aka cewa an ba su umarni kan su rubuto ga takarda hwara, in sun dawo nan sai a sa wannan sakamakon zaɓe, wanda kuma hakan ya saba ma sashe na 60 na dokar zaɓe ta 2022.
Gamayyar ƙungiyoyin sanya idon kan zaɓe a jihar Zamfara sun dai shawarci hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa da hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki da su ɗauki kwararan matakan magance waɗannan matsaloli da suka gano kafin zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jiha da aka shata gudanarwa a ranar 11 ga watan Maris na wannan shekara. Jamilu Ibrahim Gusau,